Wai wannan rushe-rushen fa ba kan kuɗi ne ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah da ya busa min numfashi nake rayuwa a yanzu, har ya bani ikon kafa wannan kamera in yi magana. Na rantse da Allah da ya halitto cikin wannan rushe-rushen da ake yi har da gidan mu a ciki. Magana da nake muku yanzu ma take iya ko gobe za a hidda kaya a cikin gidan duka. Ko gobe ko banda gobe, ina gani za a hidda kaya duka ciki. Eh, kuma ina da masaniya cewa za a rushe gidan yau sama da sati guda. Ina da masaniya wannan tabbaci cewa aikin nan fa ya biyo ta gidan, na san da wannan. Amma kuma wannan ba shi zai hana wai yau mu fito mu nuna kamar rashin jin daɗin ko kuma lallai babu daɗi, babu daɗi. Yau kai shekara 30, shekara 30 ko kan da a ka ka taso cikin gida kana ɗan yaro, kana faccawai, kana wasa, haka girma ka zan kawo kai, a ce yau gidan na rana tsaka za a tada mu. Mun karɓi kaddara, komai muƙaddari ne daga Allah. Yafi kuma abu ne wanda rubutacce ne a wajen Allah. Mu mun ɗauki wannan kaddara wadda Allah ya ba mu, kuma muna fatan Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa ta tashi cikin gidan da za mu yi. Jama'a, Nijar kin nan guda ce. Mu mun ce muna son a tsaye da shari'a a cikin Nijar. Mai kuɗi idan ya taka talaka, ya san da cewa ya taka. Yau ba dan za a rushe gidanmu ne zan fito in nuna rashin amincewa ta kan wannan rusau da ake, sai dai in ba da ƙwarin gwiwa ta a matsayina na ɗan ƙasa wanda nake kishin ƙasata. Yau dan an ce za a tada ni cikin gidanmu, ba shi zai sa in hito in nuna rashin amincewa ba ko kuma rashin jin daɗi na ba. Na farko, rashin jin daɗi na ba shi zai sa a fasa rushe wannan gidan ba. Na biyu kuma, rashin goyon bayana ba shi zai sa a fasa rushe wannan gidan ba. Na uku kuma, ko na so ko ban so ba, sai a rushe. Abu ne wanda ya zo daga Allah, daga cewa an samu gwamnati ta adalci, wadda a da mulkin da ne karnukan farautar Turawa, mulkin demokaradiyya. Na san da cewa wannan gidan ba za a taɓa cewa a tada mu ciki ba, saboda fili ne waɗanda 'yan siyasa sun ka saye, sun ka saye, sun ka gina. Mu kuma mun ka je mun ka saye wurin har ya zamo gari, saboda suna tunanin cewa babu dokar da za ta zo ko kuma babu gwamnatin da za ta zo a tada su. To wannan abun fa, wannan abun rushe-rushen fa, har da gidan mu a ciki. Efi kuma ni a matsayin ɗan ƙasa ɗan Nijar, ina son a tsaye da doka a cikin ƙasar Nijar. Ina son a yi wani abu na ci gaban ƙasar Nijar. Dole ne in ba da goyon bayana akan wannan rushe-rushen da ake yi a cikin Nijar. Kuma Abdurrahman Tiani yana bisa daidai, yana bisa daidai. Dukkan gidajen nan a rushe su, kowa ya tashi, kowa ya tashi, duka su tashi, kowa, duka mu tashi, duka a tada mu duka. Vive le Niger, vive Abdurrahman Tiani. Allah ya kare mana sojojin ƙasar mu na Nijar baki ɗaya. Mubarak Nijar.
Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka taɓa zukatan su ka sa shiriya. Wanda ba za su shiri ba, Allah ka sa bala'i ya kare a kansu. Allah ka kare sauran bayin Allah daga sharrin su. Ya Allah, kunci ya tsananta a rayuwa, Allah ta'ala ka sawwaƙe wa talakawa, Allah ka sawwaƙe musu rayuwa. Mata suna cikin jarrabawa, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Yara ƙanana, Allah ka kula mana da tarbiyyarsu, Allah ka ba su ilimi mai amfani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Tchiani. A cikin abubuwan da Abdurrahman Tchiani ya tattauna, ya faɗi wasu maganganu da yake jan hankalin 'yan Nijar a cikinsu. Shine wannan zaɓin, wannan hanyar da muke ɗauke, zaɓi ne da muka yi kanmu da mu da ku. Yana nufin cewa 'yan Nijar sun daɗe suna cewa suna neman abin da ya shafi ci gaba da canjin rayuwa, yanzu kuma an fara cikin wannan tikin, ya kamata a ce sun jure. Abin da yake nunawa, ya ce hanya ce da mun san tana da wahala, kuma mun san abin da zai zo gaba. Cikin abubuwan da yake tunawa tuna ma 'yan Nijar, yana nuna musu ma wahalar ma fa ku yi haƙuri, yanzu ne ma ake cikin tafiyar, yanzu ne kuma za a tunkari wahalar. Domin akwai mutane, ya ce, da suke farmaki ta ko ta ina don ba sa son ci gaban wannan tafiyar. Ya yi godiya da irin goyon bayan da 'yan ƙasa suke bayarwa dukkansu.
Tun daga jami'an tsaro da hukuma da kuma aikata na gwamnati har zuwa talakawa, ya ce Allah ya saka da alkhairi, kuma yana so su saka matsayin su. Sannan yake cewa cikin farmakin da ake kawo Nijar, ku sani akwai farmakan da ake nasara. Wani farmaki ne ake nasara? Shine tasirin da ake samu na saka shakka a cikin 'yan Nijar na ganin cewa wannan tafiyar kamar ba dan ƙasa ba ne ba, ba ana yin ta ba dan Allah ne. Wannan abubuwan shine abin da ya kira cewa ya kamata 'yan Nijar su gane dole su tsaya a ɗauki tahiya wadda ya kamata, tafiyar da za mu jure domin mu haɗa kai don cimma nasara. Ya ce nasara ba ta samuwa cikin sauƙi. Dukkan aikin da kake neman nasara a cikinsa, to ka sani kowace irin tafiya ce akwai ƙalubale, sannan akwai wahala, kuma bayan wahala shine daɗi. Abin da nake gani a cikin bayanan shugaban ƙasa, ya yi bayanai da suke cike da hikima, suke da cike da buƙatar 'yan Nijar su sani. Yana shaida ma 'yan Nijar cewa wannan fa abin da suka ɗauka ba sun ɗauke su ba ne don wani tasiri na kansu, sai dai tasirin ƙasar gabaki ɗaya da al'ummar da yake cikinta. Canji da na rayuwa da 'yan ƙasa suke buƙata shine ya janyo su ga ɗaukar wannan matakin, kuma suna ganin cewa ya kamata 'yan ƙasa su ci gaba da juriya da haƙuri cikin sauƙin da ake samu. Ya ce abubuwa na kayan abinci, alhamdulillah, a wannan shekarar, kuma yanzu ne ma ake sauƙin zai ƙara samuwa. Kuma akwai abubuwa guda biyu da shugaban ƙasa ya bayyana a cikin zartar kashi. Shine na farko shine a saƙuƙuna da kuke tura da ƙorafe-ƙorafen da kuke yi yana zuwa kunnensa. Abu na biyu, to jan hankali ne zuwa gare ku 'yan ƙasa, ya kamata ku sani cewa tun da ƙorafin shugaban ƙasa yana zuwa akan ku, to ku yi ƙorafi akan abin da zai amfani ƙasar nan. Ina fatan Allah ya ba mu iko. Summarize.